Bismillahirrahmanirrahim. Na faɗo daga bene na zarce rijiya, kashi na 39. Ajiyar zuciya na sauke ɓoyayye, a gurguje na yi musu sallama bayan mun gaisa da su. Ko da na harba mota ta kan titi, babu abin da nake sai tunani barkatai da suke ta faman yi min yawo a kaina. Kalmar masoyi ba maƙiyi ba ne ita ta dawo min a duk kalaman Jega. Hakika na tsorata da irin gigicewa a sona da yaron yayi. Shi baya ko jin kunya ma. A haka na iso ofis ina cikin tunani. Na tarar da wata farar mata a zaune a gaban teburin mai hula suna tattaunawa. Zama na yi na dafe kaina da ke sara min kawai. Zama na ke da wuya sai ga Oga Rashid ya shigo ofis ɗin namu. Ranki shi daɗe, ashe zaki zo. Ai da kin zauna kin warke tukunna. No, ki koma gida. In ma shari'a kike da shi sai a wakilta abokan aikin ki su taimaka miki ai. Taso in kai ki gida. A motar shi kawo ni gida, da yamma in na taso aiki zan kai miki motar ki. Ki daure dan Allah ki daina tunani, bana son ganin ki a damuwa. In baki ji tausayi na ba, ya kamata ki ji tausayin yaranki, ke suke kallo su ji daɗi. To insha Allah zan kiyaye, na gode sosai. Kallo na yi da kyau ya ce kina da shari'a yau da gobe ne? Girgiza mishi kai ne alamar a'a. To ki zauna a gida. Ban baki izinin zuwa ofis ba har sai na tabbatar kin wanke tukunna. Na gode sosai Oga Rashid. Zan shiga gida. Fitowa ne a motar ina tafi kaina na sarawa. Oga Rashid bai gushe ba har sai da ya ga na shige cikin gida. Na ji dirin tafiyar motar shi. Akan gado na faɗa ina tunanin irin rabuwar da muka yi da Jega da irin alkhairin da yi ma iyayena. Wayata ce ta yi turi ta yi ruri, ina duba na Gabi Bala ce. Ƙawata ke ce da safen nan, akwai wani abin kenan. Cikin shashshekar kuka Habiba Bala ta ce, Shanono, Allah ya yi ma Jega rasuwa yanzun nan a sakamakon mota da ta buge shi a gaba da layin ku kaɗan. Na yi imani daga wajen ki yake. Muna asibiti yanzu, za mu taho da gawar shi gida. Wani wuji-wuji ne na ji yana ɗiba ta. Tuni na rasa gane ina ma kaina yake. Ba zan sake zuwa ba insha Allah. Masoyi ba maƙiyi ba ne. Allah shine shaidata. Na faɗo cikin rayuwarki ne don in wanke miki datti da raɗaɗin da ke da yaranki gaba ɗaya. Babu wani ƙuduri raina fes na faranta miki ruhinki, face na faranta miki ruhinki. Tunda ba kya so kina gani na ban isa ba, na zame miki abun ƙyama da hantara, shikenan. Ina miki fatan alkhairi. Allah ya sa wanda zaki aura ya san ƙimar mace da darajarta. Ba za ki sake ganin Jega ba har in kika bar ni na bar nan. Ni faranta miki nake so in yi, zaki san ni cikakken masoyi ne mai burin faranta ma masoyiyar shi rai. Gani na shine babban abin da yake bata miki rai ko ba za ki sake gani na ba. Zan ce in ci gaba da raya son ki a zuciyata, kina raina abadan. Fatan alkhairi, masoyi ba maƙiyi ba ne. Wannan ita ce kalmar da Jega ya furta min ta ƙarshe. Ashe da gaske ba zan sake ganin shi ba, da gaske yake yi ashe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da na yi ta maimaitawa. Ina son in ɗan yi magana kaɗan. Allah kawai nake ambato, jikina na karkarwa. Shikenan na kashe ɗan mutane. Yanzu yaya uwar shi za ta ji da matar shi in suka san haƙiƙanin cewa daga gidanmu yake ya samu haɗarin. Habiba Bala, ki yafe min, na san wannan lamarin dole ya taɓa ki, dole ya taɓa ki, dole ne ma. Jega, Allah ya maka rahama, Allah ya gafarta maka. Na gode da nuna min soyayya da kulawar da kai. Ban ji daɗin rabuwar mu yadda ta kasance ba. Ire-iren sumbatun na yi sun fi dubu. A mugun gigice nake in tashi na kasa tashi. Jiri ne yake kwashe ni daga zaune ma ina kuma in na tashi Habiba Bala ce ta sake kira na a waya. Da hanzari na ɗaga gabana na dukan farfar. Shanono, zaki zo dai gida ki taya ni zaman makokin ko? Cikin rikicewa na ce, tun kun taho da gawar ne Habiba Bala? Kafin ta ce wani abu na so mu jiyo koke-koke da kururuwar mata har da Allah ya isa sai da ta dira a kunne na. Muryar mahaifiyar Jega nake jiyowa, wasu mata kuma na bata haƙuri. Ina jiyo wata tana faɗin, zalunci dai an yi miki shi kilishi, kin san matakin da zaki ɗauka tun kafin ke ma a raba ki da duniyar. Lu na ji kaina na tashi sama, wani ɗaci na ketowa daga huhuna zuwa kan harshe na. Habiba Bala bata ce komai ba, ni ma ban ce ba, har sai da na ji daina jiyo koke-koke da zage-zagen. Sannan ta ce, kar ki damu, ba ma sai kin zo ba, ni kaina zaman gidan gagara ta zai yi, gani nan zuwa gidanki, gara ya bani takardata. Shanono, ba zan iya ba, tun a hanyar zuwa asibiti nake fuskantar ƙalubale. Ƙir ta kashe wayarta, ni ko take na daina ganin komai, tun ina jin ƙaran kaɗawar fanka har na daina ji. Habiba Bala.
Ranta ɓace ta shiga motar ta daga inda ta keɓe suka gama waya da Shanono. Bata yi yunƙurin komawa ciki ba, tana shirin tayar da motar ta Alhaji Nura da fota. Ƙwanƙwasa mata glass ɗin motar yayi. Zuge glass ɗin motar ta yi ta ce da shi cikin ɓacin rai har da mugun guntun hawayenta, "Zan tafi wajen Shanono in zauna har sai an yi sadakar 40. In kuma kai ma kana tunanin duk dan ta dalili na ne ɗanka ya rasa rayuwar shi kamar yadda matarka da ƴan uwanta suke gani har suke iya zagi na, to ina jiran takardar saki na. Nura, ba zan iya ɗauka ko jure wulaƙancin kowa ba. A da na ɗauka, yanzu kuma ba zan iya ba. Na faɗa maka kenan. Kai ni na fi jin daɗin rayuwa ni kaɗai ma." Tana disa aya ta tayar sa motar tafu ta bar shi yana saba hannun malum malum ɗin shi da tunda suka shigo asibitin ta daina zama a kafaɗun shi. Alhaji Nura yana ma Habiba Bala soyayya ta tsakani da Allah, kuma kowane namiji yana so da sha'awar mace 'yar gaye mai tsafta, ma'aikaciya, ba ci ma zaune ba, musamman yanzu da rayuwar nan ta zama na cuɗe ni in cuɗe ka. Numfashi ya ja ya koma cikin asibitin da saurin shi, amma maganganun da Habiba Bala ta yayyaɓa mishi sai soya suke a zuciyar shi. Habiba Bala kuma kai tsaye gidan Shanunu ta nufa, a wangale ta samu gidan, kuma gashi bata ga motar Shanunu a ƙofar gidan ba. Shigar ta ke da wuya tarar da Shanunu da Ige akan Shanono. Ganin Habiba Bala a daidai wannan lokacin ya sake karya min zuciya ta ainun. "Inno, lafiya? Me ya same ta haka?" Ige ta ce, "Kin ga wallahi mu dai ba ma ce ba, ni dai ganin gida a buɗe ne yasa na shigo, dan na san ita ta je wajen aiki, yaran suna makaranta. To na ma yi tunanin ko Dauda ne ya shigo cikin gidan, tunda shi ma yana da ɗan mabuɗi a hannun shi. Ina leƙowa na same ta zaune, numfashinta yana fita ɗaiɗai." Habiba Bala ta kalle ni ta girgiza kanta kawai. "Ta so mu je asibiti, ba zai wuce hawan jinin ki ba ne ya sake yin sama ba. Shanono, ya kamata ki dinga kiyayewa ko dan lafiyar ki." Idanu na lumshe kawai. "Ba sai mun je asibiti ba, ina da magani na sha ma yanzu." Inno da Ige ne suka fita. Fitar suke da wuya na ce, "Me ya kawo ki gidana? Ku da aka yi ma mutuwa Habiba Bala, wani abu mara kyau ya faru ko?" Habiba Bala, tun farko shi yasa na dinga bin Jiga a hankali. Wannan dalilin ne yasa ban haɗa shi da Sani ba. Bana son in zama silar rushe miki farin cikin ki ne, domin kun mun komai a rayuwa, kuma zan iya yin komai don in ga kin samu farin ciki a gidan aurenki da rayuwarki baki ɗaya. Habiba Bala, wallahi bana son Jiga, tabbas yana bani tausayi. Banda wannan babu abin da nake ji game da shi. Ki ba mahaifiyar shi haƙuri, ke ma ki haƙuri ƙawata don Allah. Hawaye suka sulalo a kumatuna. Habiba Bala ta yi jim tana nazari kafin ta soma da cewa, "Shanono, kar ki ɗaga ma kanki hankali, yaro dai ya rasu, lokacin shi ne yayi. Bawa baya iya guje ma ajalin shi, ko ya zo wajen ki ko bai zo ba, dole zai mutu. Mahaifiyar shi jahilci ke damunta, shi yasa ta kasa yin haƙuri. Na sani abu ne wanda ba zai ma kowace uwa daɗi ba a ce ɗanta zai auri bazawara da ta haife shi, ga ta da samari da 'yan matan 'ya'ya, amma fa Shanono babu haramci ko kauce hanya ko ɗaya a ciki. Asali ma al'ummar muke yi ma abin wani irin bai ban kallo. Ba wai ina goyon bayan tunanin shi ba ne, gaskiya na faɗa. To Jiga ya mutu, hankalin kowa ya kwanta, amma ni kam na bar musu gidansu kenan. In an yi 7 zan je in tattare kayana. Zan kira Dauda ya je ya rufe min ɗaki na, shi ma ya zo nan mu zaman mu." Zabura na yi, ban san sanda na zauna ba. "Me kike nufi Habiba Bala? So yake ki sa in kasa yafe ma kaina? Auren naki mutuwa yayi saboda ni Habiba Bala? Kai co kai co. Shanono, ko ba za ki iya bani ɗaki in zauna ba ne a nan? Sai mu je mu kama haya ni da ɗana ai." Ajiyar zuciya na sauke na ce, "Allah ya baki haƙuri. In kika ce in fita in bar muku gidan ke da ɗanki kawai kike son ku zauna Habiba Bala, zan fita." To shikenan. Maganar mutuwar Jiga da maganar Alhaji Nura ta mutu please. Dan girma na ba zan ɗauki damuwa in ɗaura a kaina ba. A da dai na yi, amma a yanzu sai dai namiji ya kasa bacci a kaina. Ba dai ni ba Habiba Bala. Wallahi. Tana faɗin haka ta yi gado ta kwanta, ni ma koma na yi na kwanta. Muna fuskantar juna, babu wanda ya ce da wani uffan har na tsawon minti 30. Can ta katse shirin da cewa, "Baki ga gawar Jiga ba Shanono? Kafar shi ta fashe, kina ganin ɓargo kan shi ma ya fashe. Abin a tausaya wallahi. Na tausaya matar shi, sai kuka take yi a asibiti, ƴan uwanta na rarrashin ta, tana ta faɗan halayen shi na kirki da irin yadda yake gudun ya ɓata mata rai. Ashe ma tana da ƙaramin ciki a jikinta. Shi ma bai san da cikin ba. Kuka muka saka daga ni har ita, abin yana cin ƙasan zuciyar mu sosai. Mun jina muna kuka, babu wanda ya iya rarrashin wani a cikin mu, har sai da muka jiyo muryar su Amina kafin muka yi tsit. Amina ce ta shigo, Balaraba na biye da ita. "Umma, baki da lafiya ne kika dawo aiki da wuri?" Cewar Amina kenan, duk da damuwa ta bayyana a fuskar su. "Eh, bata da lafiya ne, amma jikin nata da sauƙi yaran Umma." Habiba Bala ta ce ta ba su amsa. Na suka tsugunna suka gaishe ta, ni ma suka gaishe da jikin.
Ina su Hauwa da Auta? Amina ta ce suna wajen su Inno tare da su Shafi'i. Kai kawai na gyaɗa musu har sun fita. Balaraba ta dawo tana ta kame kame, kuma da gani magana ce take sanyi. Habiba Bala ƙawar arziki ta jawo ta ta zaunar da ita a kusa da ni. Ta ce, mu iyayenki ne, duk abin da ke damunki mu zaki faɗa ma. In ba za ki iya sanar Shanuna ba, ko a waya zaki kira ni ki faɗa min menene to kike son faɗa. Cikin kunya da sauƙi kai ƙasa ta ce, dama Khalid saurayin Amina ne yake son zai zo yau daga Kaduna ya gaishe ku, yana son a bashi izinin ganawa da baba. To Amina bata faɗa mishi Umma ba sa tare da baba ba? A jiya zuciya na sauke, ni dai da ido kawai nake bin su dan bacci ma nake ji. Jikina ya sake sosai. Kai masha Allah, Amina ashe tana da manemi, za mu haɗa bikin ku da Dauda kenan. To Balaraba, zan je in yi magana da Amina yanzu, ina so in ji ɗan gidan waye shi Khalid ɗin, in kuma ji yanda ama aka yi suka haɗu da juna. Jiki Allah ya yi albarka. Ku soma shirin tarbar shi. Fita ta yi da gudu don kunya. Daga nan ban sake sanin inda nake ba. Maganin da na sha ya ɗebe ni zuwa duniyar bacci mai cike da mafarkar Jega. Kaila yana zaune a sal cikin hanzari, ga sauro jiya ya hana shi runtsawa da kuɗin cizo na jaraba. Shanono ya tuno da irin zannan da ɗakinta da ita kanta take yi. Murmushi yayi kawai. A yanzu yana buƙatar Shanono a rayuwar shi, ko da za ta mayar mishi da gida bola ne. Ba shi da burin da ya wuce ganta a cikin gidan shi a matsayin matar shi. Yana cikin wannan tunanin wata 'yar doka ta zo ta buɗe sal ɗin da yake. Malam, fito, iyalanka sun zo ganin ka. Miƙewa da sauri ya fito, sai lokacin ya shaƙi iska, don a sel ɗin iskar da yake shaƙa a gurɓatacciya ce, ga sigari da kaf 'yan sel ɗin suke sha. Hayaƙi ya cika mishi ciki fam. Yana fitowa ya ga Baba Rammai, Ahmad Dudu, sai Bilkisa da wani namiji mai shigar musu aikin banki. Bai ce komai bai zauna kan sha ƙasa. Baba Rammai ce ta ce, sannu Kaila, kaji insha Allah komai zai zama daidai, duk da dai Shamila tana cikin matsanancin hali sosai. Ni kaina na tausaya mata. Bilkisa ta yi saurin katse Baba Rammai ta ce, Baba Rammai, ki ɗan jira mu a wajen Swajiyayye, lauya zai ɗan tattauna da shi. To Bilkisa, Allah ya miki albarka, kin ji, nagode. Fita ta yi tana share hawayenta. Kai lebe ta da kallo yana cije leɓe. A cike yake nadamar dukkan Shamila da yi, amma ba zai iya juran jin yadda take jero masu Amina alkaba'i ba. Duk da ya san abin da ta faɗa akan hakan yake. Malam Kaila, sunana Barista Jamilu Jamil, ni ƙwararren lauya ne daga Zaria, ni zan kare ka a kotu don ganin ko talin ƙaƙa ka samu sassauci, amma za ta kaɗan bani takaitaccen labarin abin da ya haɗa ku da dalilin da ya sa ka sake ta har ta kai ka duke ta, saboda in san ta inda zan ɓullo ma shari'ar. Dan kes ɗin yana da girma, kes ne na tsakanin rayuwa da mutuwa. A taƙaice Kaila ya dinga amsa tambayoyin lauyoyin shi Jamilu. Kafin ya kai ga gama amsawa, lokacin da suka roƙa a ba su ya ƙure. Lokacin mu ya ƙare, amma zai dawo kafin a yi zaman kotu. Zuwa Monday za a yi zaman. Mun nemi belin ka sun hana mu sam, sai ka yi haƙuri ka ci gaba da maneji. Lauya zai ƙoƙarta a ba da belin ka a kotu. Hajiya da Maraƙisiya da Barira duk muna tare a waje. Salima kuma iyayenta sun zo sun tafi da ita gida. Jiya Kaila ya koma ciki bayan ya musu godiya. Suna fitowa Sajiyaye duk suka miƙe tsaye. Barira ta ce, ya ake ciki Balkisa, belin nashi bai yiwu ba ko? Kai ta girgiza ta ce, zan yi ƙoƙarin yin magana da daɗi na, in ya zo za su bashi belin shi insha Allah. Kar ku damu, komai zai tafi daidai. Barista Jamilu Jamil ƙwararren lauya ne mai zaman kanshi, zai yi bakin ƙoƙarin shi akan kes ɗin. Duk da dai Kaila ya tafka kuskure sosai, ta ya zai daki mace haka? Babaran mai ta ce, ni kaina na tsorata sosai Balkisa, ni tsoro na kam Shawila ta mutu ne ma. Ni na ga duk wanda aka ɗaura ma abin ƙarin numfashin nan baya yin rai. Mahaifinsu a ranar da aka ɗaura mishi ya ce gagarin ku. Gabaki ɗayansu jikunan su yi sanyi sosai. A sanye suka dawo gida, hankalin kowa baya jikin shi. Balkisa kuma ta roƙi dadinta roƙon duniya, amma fur ya ce ba zai zo ya sa hannu a fito da Kaila ba. Ita ma ya ja mata kunne sosai kuma ya ce zai zo sai Kaila ya sakar mishi ya. Shanono, ina farkawa kamshin abincin ya daki hanci na. Habiba Bala na gani a gaban miro tana shiƙa ma Amina kwalliya. Ta ci ado da atamfarta mai tsadar gaske, har da ƙaramin ɗan kunne da sarƙa na zinarin da Kaila ya sassai musu dukkan su matan. Na Hauwa yana wajena, na adana mata, in ta mallaki hankalin kanta na damƙa mata abinta. Tuna Jega ya sa take jikina ya kuma sanyi laƙwas. Shiru na ina kallon silin, na kasa ce musu Habiba Bala komai. Wayar Amina ce ta fara kuka, na waigo na kalle su. Muka haɗa ido da Habiba Bala, kai ta girgiza min alamar in daina ɗaga hankalina. Amina na fita ta dawo kusa da ni. Shanono, ki yi haƙuri, na sani cire tunanin Jega a zuciyarki farar ɗaya zai yi wuya. Sabida gani kike yi sabida ke rasa ran shi. Wallahi ba haka ba ne, ajalin shi ne ya kira shi ya zo inda ran shi zai fita. Shanono, kina da hawan jini, tunani mai zurfi.
Ko damuwa ba naki ba ne. Oga Rashid ya kira rayuwarki kina bacci, amma na ɗaga na faɗa mishi yanayin halin da ke ciki. Ya ce zai zo anjima. Ƙoƙarin tashi take yi, na yi wuf na riƙe ta. Habiba Bala, Alhaji Nura ya kira ki kuwa? Murmushi ta yi min ta ce bai kira ba. A taƙaice wayata a kashe take ma baki ɗaya. Dauda ya je ya ɗebo min kayana tun ɗazuma. Sani kuma ya zo don Dauda ya sanar mishi baki da lafiya. Shine yaron nan ɗan nema ya taho. Kin ga magariba fa ta yi, ko la'asar baki ba. Ki lallaɓa ki tashi ki yi sallah, sai in kawo miki abinci ki ci. Tana faɗin haka ta yi ficewarta ta barin da damuwa. Da bin bango na shiga toilet na ɗaura alwala. Sallar ma a zaune na yi ta saboda jirin da ke ɗiba ta. Ina jiyo muryar Sani da Dauda da su Shafi'i suna gaisawa da saurayin Amina. Da sallama suka shigo ga baki ɗayansu. Banda Amina, Sani na riƙe da tire ɗauke da abinci da ruwa a gefen dadduma ta yi zauna.